Wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarƙashin ci gaba da karatunmu da muke yi a wannan ainihin zaure na Badiko TV channel, wanda muka ɗan sa mai larabci, karatu na larabci, muna ɗan nazari ne da duba akan wasu kalmomi wanda suka ɗan yi kama da juna, muke ɗan ba da bayanin su haka a taƙaice a matsayin mu na ɗaliban ilimi. Ƙoƙarin da malumanmu suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa aljanna cikin makomar su gaba mu da su gaba ɗaya. A cikin ci gaba da karatunmu yau za mu ɗau wasu kalmomi kamar haka. Akwai larabci abin da ake kira alhalmu, ha'un ƙarama da kuma yi mata fataha. Sannan kuma akwai abin da ake kira alhilmu, ha'un ƙarama da kuma yi mata kasra. Sannan akwai abin da ake kira alhulmu, ha'un ƙarama da kuma ainihin yi mata domma. To ina ma'anar su ke? Za ga ainihin jerin giyan kalmomin iri ɗaya ne, yawan harufan su iri ɗaya ne, amma farkon wasilla shakal ɗin sun saba. Menene ma'anar su? Idan aka ce alhalmu da yi mahawun ɗin na fataha, ma'ana yana nufin fata wacce akwai huda a jikinta. Fata ne ko na raƙumi ne ko na dabba ne ko ma na menene, idan dai ya huje a cikinta to kakan kira wannan alhalmu a gidan larabci. Sannan kuma akwai alhilmu, shine tausayi. Ya zanto mutum na da tausayi sosai, yana da rahama, yana da tausayi, to wannan a gidan larabci ana kiran shi alhilmu da yi ma ainihin hawan ɗin kasra. Sannan kuma akwai alhulmu. Idan aka ce alhulmu shine ainihin mafarki da mutum zai yi a cikin baccinsa mai nauyi. Mafarkin nan ya tattaro al'amura ne na gaskiya ko kuma ya tattaro al'amura ne na ƙarya, domin kasan akwai abgansu ahlam, yayi yayan mafarki. To wani a gidan larabci ana kiran shi alhulmu. Wannan kenan alhalmu, ma'ana huji da ke jikin fata. Alhilmu na haƙuri da ɗan adam ke da shi. Sannan kuma akwai alhulmu, shine ainihin mafarki, wani abu da za ka gani a cikin baccinka na gaskiya ne ko na ƙarya. Sannan kalma ta gaba akwai asabtu, akwai kuma asibtu, sannan kuma akwai asubtu. A kaga jerin giyan kalmomin iri ɗaya ne, kawai shakal ɗin farko ne suka bambanta. Wannan asabtu da yi wa sinin ɗin fata, idan aka ce asabtu a gidan larabci ana nufin ranar Asabar. Yawmus sabti ɗin da ake faɗi ranar Asabar shine wanda Yahudawa suka riƙe shi ranar bautansu. Sannan kuma akwai asibtu. Idan aka ce asibtu shine takalmi mai kyau, kyakkyawan takalmi wanda idan ka gan shi zaka ji ainihin takalmin ya burge ka, ya baka banƙayi. To a gidan larabci ana kiran shi asibtu. Sannan kuma akwai ainihin asubtu. Aka ce asubtu shine ainihin tsiro wanda ya fito akan wani waje mai kyau, kamar gida ko kuma wani waje da aka keɓance shi, sai tsirrai suka fito a jikin wannan gidan, ko kuma dai tsirin ma ya fito a wani waje wanda mara kyau, to shi ake kira asubtu a gidan larabci kenan. Muka ce akwai asabtu shine ranar Asabar da Yahudawa suka ɗauke shi ranar bauta. Sannan kuma akwai asibtu shine takalmi mai kyau. Sannan kuma akwai asubtu shine ainihin tsiri ko ake cewa wanda ya fito a wani waje haka mai kyau. Duka wa'annan su ne bambance-bambancen nasu. Kuma dama amfanin wannan kamar da ka faɗi shine zaka dinga tsincan wasu kalmomi a cikin Alƙur'ani. Amfanin irin wa'annan lugawiyat ɗin shine idan baka ci Alƙur'ani ba, baka san sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga ba su maka da wani amfani. Amma idan ka san su, sai kake ɗauka kana practice, kana sa cikin ainihin wasu abubuwa na Alƙur'ani, to ainihin balagar Alƙur'ani da hikimar Alƙur'ani da iya tsarin maganar Larabawa zai ƙara fito maka, sai haka ya ƙara maka imani da Alƙur'anin. Wannan shine ainihin amfanin shi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.